Kwanan nan na san hatta a barista kai kanka na ga kayi sharhi, mu ma mun yi sharhi da mun yi sharhi tare da kai, sannan kuma muka kira malamin addini shi ma muka tattauna da shi. To amma har sai muke gaya ma malamai, mun sanar da malamai iyayenmu cewa in fa suka kuskura ranar da aka ce sun samu alfarma gana da shugaban ƙasa, ya zama to ba su yi ƙoƙari shigen irin waɗanda su na Katolika ɗin suka yi ba. 'Yan Katolika ne ai suka ji ko?
Eh, su ne.
Yau wato idan ba su kwatanta irin nan ƙoƙari, idan suka dawo al'ummar ƙasa za su yi ca a kansu. To gaskiya bisa binciken da ni nake da shi, ɗaya daga cikin wanda suka ci babba ne a ƙasa da na faɗa kowa zai ce haka ne.
Ƙwarai kuwa.
To an ce lokacin da aka bashi da yadda yake jawabi, ya kuma yi jawabi, wallahi tallahi an ce abin da ya faɗa da za a ce an sa shi a midiya kamar yadda su suka yi, ya ce wallahi da an jinjina malaman Najeriya. Kuma na yi magana shi baka da baka, ya ce Malam Abubakar ce wallahi tallahi mun na yi, kuma ana gaya musu. Kuma shi wanda ne magana shi wanda no nonsense ne, ba wasa a ciki, ba irin wanda za a ce wai ko za a bashi wani abu ko ya karɓa, ba irin wannan ba ne a cikin waɗanda aka je da su a wannan karan kenan.
Ƙwarai kuwa. Eh, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To dama ina so a fahimci, 'yan ƙasa su fahimci cewar alhamdulillahi malamai ɗin nan da su kansu ɓangaren malamai na ɓangaren Kiristoci su ma duk kowa ya sauke nauyin da yake a kansa. Wa ma'alar rasul illa albalag, shi da manzo ba wani abu ne ke kansa ba illa ya isa da saƙon Allah. To su ma kansu based on alaƙar su da mutane da sanin me ke faruwa a cikin ƙasa shine suka haɗa saƙonnin al'ummar ƙasa suka miƙa wa shugaban ƙasa.
Ƙwarai kuwa. Haka yake.
So kuma kamar yadda muke ji ya nuna cewa za a yi samu canji. To amma me kake ƙara fahimta bisa wannan taimakon Allah da aka samu na cewa 'yan ƙasan suna son shugabanninsu na addini in sun samu dama kaiwa ga shugabanni su jajirce wurin nuna musu abin da ya kamata?
Ƙwarai kuwa. Haka yake.
Eh.
To ka san da farko ai dama malaman addini ko limamai su ne ginshiki wajen wanzar da adalci, saboda su ne ainihin kalifofin Allah a bayan ƙasa, su ne magada annabawa.
Mm. Mm. Mm.
To kuma annabawan sun assasa adalci ne, saboda abin da Allah ya turo su kenan su yi.
Mm. Mm.
Mutane in suna zaluntar kansu wajen ƙin bautan Allah ko zaluntar 'yan uwansu ta hanyar cuta musu, ai manzannin sun zo ne su gyara waɗannan abubuwan har zuwa manzon ƙarshe wanda shine mafifici.
Mm.
So ana ganin kamar mutumin da ya ɗauki hanya ta koyarwa irin tafarki irin na annabawa, to ana tsammanin ya yi adalci ne kawai.
Mhm.
To wannan adalcin kuma in mutanen ƙasa suka ga cewar malamansu ba sa musu adalci, to lallai ba za su samu natsuwa da su ba, kuma ana iya samun rashin fahimta tsakanin malamai da mabiya.
Mm.
To malamanmu ba yadda za a yi ma a rubuta tarihin Najeriya ba a sa malamanmu ba, da Kiristan da Musulmin.
Mm.
Ka gani ko? Saboda ai an yi jihadi a Najeriya wanda ya kafa Sokoto Caliphate. Ai an yaƙi zalunci ne, yaƙi ne ga zalunci yasa aka assasa jihad na Sokoto Caliphate.
Mhm.
Wanda kuma wannan jihadin duk da cewar mutane da yawa sun kasa fahimtar yadda wannan tarihin jihadi yake, amma ba wai ana nufin masu mulki ne kawai suke rashin adalci ba.
Mm.
In mutum ya ƙi bautan Allah yadda Allah ya ce a bauta mashi, ai yana zaluntar kanshi ne.
Gaskiya ne.
Ka gani? To malami in ya zo yana wa'azi, ai ba ma yana magana ne maybe akan shugabanni ba. Zai ce ne ku tsaftace sallarku, ku tsaftace azuminku, ku girmama juna. Wannan ma jihadi ne.
Mm.
Ka gani ko? To kuma malaman haka suka yi ta yi. Lokacin da Turawa suka zo, akwai malamanmu da suka tunkare su saboda ba su yarda da su ba. Sun yi gadan-gadan da su saboda su a tunaninsu za su kare hakkokin mutanensu ne, maimakon a bar mutanensu su bi Turawa, watakila a canja musu addini.
Mm.
Su a tunaninsu canjin addinin nan rashin adalci ne.
Gaskiya ne.
Suka yi ta gwagwarmaya.
Akan a tabbatar da cewar ko da Turawa sun zo, abin da ba zai shafi addini ba. Haka aka yi ta yi so har zuwa yanzu. To yanzu abubuwa sun sauya da yawa. A tsarin tafiyar ƙasa, gwamnati ta zaɓi ta yi amfani da wasu mutane waɗanda su ne muryar al'umma wajen tabbatar da muradunta, ko da muradun ba adalci ba ne. Kuma an daɗe da yin haka. Waɗanda ake zaɓowa a ciki akwai malamai, akwai limaman Kirista, akwai limaman Musulunci, saboda muryarsu tana da ƙarfi, kuma in suka yi magana ana ganin kamar ai magana ce daga muryar annabawa, don haka ba wanda zai musu da su. Ka gani ko? To wannan ƙarfin ya sa ko da azzalumi ne shugaban, sai ya kusanci irin waɗannan malaman da nufin su yi maganar da zai dawwamar da shi akan mulki, ko da mulkin nashi ba mai kyau ba ne. Ko a samu malaman jami'o'i waɗanda za su karanto abubuwa na tsimi da tanadi ta tattalin arziki wanda suke na ƙarya ne don a dawwamar da azzalumai akan mulki. Sai a ce misali ai an samu ƙarin kuɗi a tsarin tafiyan ƙasa, an samu kashi 33 daga shekarar bara zuwa yanzu, amma mutane kuma za su ga ba sa cin abinci, amma an ce kuma an ci gaba a tsarin tafiyan ƙasa da tattalin arziki. Ana samun malamin jami'a, professors, waɗanda ake sa su su zo su yi irin waɗannan karatu. To malamanmu sun ɗan samu matsala ainu a 'yan shekarun baya, saboda akwai wasu daga cikinsu da su da fastocin waɗanda ake tsammanin su faɗi abu kaza, amma sai su faɗi saɓanin haka. Mutane misali suna wahala, sai a ga malamai suna yabo ga gwamnati. Ka gane ko? Maimakon su tsaya da mutane su ce gwamnati ki taimaka, mutane na wahala, ki taimaka ki kawo taimako ko tallafi yadda waɗannan mutane za su samu sauƙi. To sai aka samu wasu daga cikin waɗanda suke magada annabawan ne, waɗanda kuma su maganarsu ba ta zo daidai da yadda tsarin mutane yake ba. To wannan sai ya raba, ya farraka tsakanin mutane da malamai. Sai ya zama cewar in mutane za su yi zargi, sai su yi a menene na goro ake cewa?
Kuɗin goro.
Kuɗin goro. Sai a ce ai duka malamai haka suke, ko a ce duka fastoci haka suke. To fastoci kuma musamman na Katolika, su ba yau fa suka fara wannan ba. Tun lokacin Abacha, Abacha na mulki, akwai wani shugabansu na lokacin ana ce mashi shine lokacin Archbishop na Lagos. Oh, na manta da sunan shi. Abubuwan suna shige mana yanzu don shekaru da lokaci.
Da lokaci.
Amma 'yan Najeriya da yawa sun san shi, don lokacin ma har Babangida ya kunyata shi a wani wuri haka. Amma na manta da sunan shi. Olabunmi Okogi. Sunan shi Olabunmi Okogi. Ya taɓa jagorantar limaman Catholic, suka je wurin Abacha suka ce mashi wannan danniya da ake a Najeriya da mulkin kama karya, 'yan Najeriya suna cewa ne abin ya isa haka. Ba a ɗauka ma za su dawo gida ba. An ɗauka cewar daga wajen za a kama su ne kawai a tsare su. Amma sun faɗa ma Abacha. Da Abdulsalami ya zo, sun je wurin Abdulsalami sun yi magana da shi irin wannan, cewar kuɗaɗen da ake kashewa don a mai da Najeriya bisa turbar demokradiyya abin ya yi yawa. Kuma akwai buƙatar 'yan ƙasa su san irin waɗannan kuɗaɗe ya ake kashe su. Ka gani ko? Obasanjo kuwa ya sha artabu da su har ya sauka. Umaru Musa bai da lafiya, ya dawo daga ko Riyadh ko a can ya yi jinya, wata tafiya da ya yi. Da ya dawo suka je su mishi barka da dawowa, su ce Allah ya sa kafara ne. Amma sai da suka samu lokaci suka ce mishi bayan tafiyanka an samu matsaloli. Ko suka ce mishi an samu matsaloli a Najeriya. So duk da dai baka da lafiya shugaban ƙasa, akwai bukatan ka sa ido. Ka gani ko?
Haka Goodluck Jonathan, haka Muhammadu Buhari. Ba su sun mai da wannan abin kamar al'ada ce, dole sai sun je sun faɗa ma shugaban ƙasa halin da ƙasa ke ciki.
To wannan yana nuni zuwa ga su kamar a wannan a fagen su, su kamar bayan Allah ne, ko me haka yake ishara zuwa gare shi?
Su suna cewa ne suna wakiltar da farko Katolika, suna kuma wakiltar Kiristan Najeriya, suna kuma wakiltar dukkan mutanen Najeriya. Saboda maganar da suke ba wai suna yi akan Kirista ba ne kawai, a'a, suna magana ne akan ƙasa. To mu kuma malamanmu, ɓangaren da za a hasko sun je wurin shugaban ƙasa, za su je ne su ce, "Aikinka na kyau, shugaban ƙasa." Mutane kuma sun san aikin ba kyau. Ka gane ko? Sun san aikin ba kyau. Ka gane? Sai a ce, sai a hasko ɗaya malaminmu yana cewa, "Ai wannan abin da kake, alhamdulillah, 'yan ƙasa ma murna suke." Ka gane ko? To mutane in suka ga irin wannan, sai ransu ya ɓaci. Amma a malamanmu akwai waɗanda ko a inda suke zama su yi wa'azi, inda suke faɗakarwa a masallatansu, ko inda za su yi nasiha, har makabarta, akwai waɗanda suke cewa gwamnati ta yi adalci. Ka gane ko? Akwai waɗanda suke cewa gwamnati ta yi adalci. Kuma in mutane za su yi adalci yau ɗin nan, sun san wasu daga cikin malamanmu ɗin da za su ce maka su da kansu cewar su wane ba sa cikin irin waɗannan malamai da muke magana. To malamanmu kuma suna cewa ne tunda aiki ne na Allah, ba lalle ne sai 'yan ƙasa sun san sun yi ba. Ka gane ko? Don haka suna iya tafiya abinsu a sirri, su je su samu shugaban ƙasa a sirri, su tattauna a sirri, su jawo hankalin shi ga matsalolin ƙasa. Su dai nasu dama su isar ne, ba su da iko hannunsu. To amma duniya da siyasar duniya yau ba haka take ba.
Ok. Yanzu wannan tsarin da suke fahimtar cewa ok, ya kamata abin ya zama a sirri, to wani abin dole kenan sai ya zama
Sai sun faɗa. Saboda a siyasar duniya yau, kaga yana cikin abin da ya cuci musulmi haka, ba a nan ba, a duniya baki ɗaya. Ba wai malaman Najeriya ne suke haka ba, a'a, duk inda musulmi suke suna da wannan tsari na cewar irin waɗannan magana tsakanin mabiya da shugabanni a yi shi cikin sirri saboda a girmama shugaba. To wannan abin ya sa lokacin da USSR ta ɓalle, an kashe musulmi sama da miliyan 6 daga Yugoslavia zuwa Bosnia, zuwa Azerbaijan, zuwa Uzbekistan da wasu ƙasashen USSR inda ake kira Rasha. Malaman da suke zuwa masu yi sirri da shugabanni lokacin, da yawansu an kashe su. Miliyan 6 a shekara 2 aka kashe malamai. Kuma a cikinsu mutanen Herzegovina ne kawai suka iya yekuwar da har ya kai ga an yi shari'a ma shugaban da ya musu ta'addanci. Amma duk sauran ƙasashen an masu kisan kare dangi. Ka gani ko? A ƙasar Boma bai kai shekara 3 ba da mutanen da suke addinin Buddha suka ga ana ta musulunta a ƙasan, sai aka sa ƙahon zuƙa ga musulmi, aka dinga kashe su. Malamai da suka yi delegation suka je su yi kuka akan abin da ake masu, ai ba su dawo ba.
La haula.
Ba su dawo ba. Ka gani ko? To abin da sai ya forcing ɗin mutanen Boma dole suka shiga ƙasashe irin su Singapore, su Malaysia, dole suka yi ƙaura. Mutanen da suka ƙaura daga Bama sun fi miliyan 3 don kaurace mazalunci. Ka gani ko? To a yankuna daban-daban a duniya ana cuta ma musulmi, amma wannan ɗabi'a ta cewar mu yi shi a sirri, duniya kuma yanzu ba haka take ba. Duniya ta yarda ne da yekuwa. Eh, duniya ta fi yarda da yekuwa. Yanzu ka ɗauki kamar yadda Kiristan Najeriya, in baka manta ba, Ai har Amurka sun yarda cewar ana kisan kare dangi ga Kiristan Najeriya.
Najeriya.
Su Kiristan ma da kansu sun san ba haka ba.
Ba haka ba ne.
Amma me ya ba su wannan mataki? Yekuwa.
Yekuwa.
Ka gani ko? Wannan yekuwar da suke yi shi yasa duniya ta yarda. Yanzu akwai Turawan da har ga Allah sun yi imani Kirista kawai ake kashewa a Najeriya.
La ilaha illallah.
Saboda wannan yekuwa da suka yi. Ka gani ko? Su kuma Musulmi ana kashe su amma ba sa magana.
Sai su ce sun ban ma Allah.
Shikenan. To shi kuma siyasar duniya yau da yadda ake tafiyar da siyasa a duniya, in ba ka fito kai magana ba, ba ruwan mutane da kai. Kamar baka duniyan ne, kamar gawa ne kai. Yanzu ka ɗauki misalin mutanen Oyo, ba an sace yara a Orire ba, wanda aka riga aka kuɓutar da su? Ka san ai yaran da aka sace a Orire su 44 ne ko? Ko da biyu. Rana ɗaya, kusan lokaci ɗaya, aka sace mutane 67 a Borno rana ɗaya. Mutanen Orire ba sun dawo ba?
Sun dawo.
Na Borno sun dawo? Na Borno har yanzu suna can. Kuma abin da zai baka takaici, gwamnatin tarayya da za ta fi mai da hankali ne da matsalan waɗanda aka sace daga Borno, saboda a cikinsu akwai yara jarirai 'yan shekara 2. To amma kaga gwamnati ta mai da hankali saboda mutanen Borno ba su yi kuwa ba.
Ba su yi magana yadda ya kamata ba.
Gwamnansu bai ce komai ba, 'yan majalisunsu ba su ce komai ba, jaridunsu ba su yi magana ba, kafafen watsa labarunsu ba su ce komai ba. Don haka abin da shugaban ƙasa ya mai da hankali a kai shine na wancan wanda aka yi a Oyo.
Wanda aka dami ake yawan magana a kai.
Ake magana a kai. Ka gani ko? So za ka ga gwamnan jihar Oyo tunda aka sace yaran bai zauna a ofis ba. Don in ya zo zai samu sarakuna na jiran shi, ina yaran nan? Ka gane ko? Zai samu malamai na jiran shi, waɗannan yaran har yanzu ba mu ji labarinsu ba. Yana juyawa zai ga fastoci, ina yaran nan? Ka gani ko? Ba dole ya zo Abuja, dole ya zo ya ga shugaban ƙasa, me ake ciki ne sa? Waɗannan yaran kaza kaza kaza, me za mu yi da su? Dole shugaban ƙasa ya kafa wani delegation mai ƙarfi wanda ba a taɓa yi ba tun da aka fara Boko Haram. Ba a taɓa yin irin wannan tawaga ba. Don waɗannan yara 44 aka yi tawagar da ba a taɓa yi ba a Najeriya. Aka je Orire a ba mutanen Orire haƙuri, kuma a ba su tabbacin waɗannan yaran za su dawo. Mutum nawa aka kashe a Katsina? Mutum nawa aka kashe a Zamfara? Yanzu kisan da ake a Kebbi, mutum nawa an san ko mutane nawa ne?
Sokoto.
Sokoto ga abin da ke faruwa, ga Niger. Namu na Kaduna ya lafa, amma mutum nawa aka kashe? Ka dubi abin da ke faruwa a Benue, ka dubi na Plateau, ka dubi na Taraba. To in ka hada za ka ga kudu suna ma zaman lafiya ne. To amma imanin Turawa shine wannan na Orire ɗin nan shi ya ja hankalinsu.
Mutanen nan wa'annan dai 40 da wani abu shine.
Ai kaga an kuɓutar da su. An kuɓutar da su, suna gidajensu yanzu. Da aka kawo musu abinci, gwamnan Makinde na Oyo ɗin ya kawo musu abinci, ya kai Orire tawagar abinci a motoci. Dagacin Orire, ba sarki ba fa, dagaci, ba Alafin na Oyo ba, ba Olubadan na Badan ba, a'a, dagaci ya kalli gwamna ya ce mashi, wannan abinci da ka kawo ba ma buƙata, mu kawai 'ya'yanmu muke son ka fito mana da su. Dagaci. Ka gani? To mu kuma a tsarinmu nan, sarki ba dagaci ba, ba zai iya magana ma gwamna ba, zai ce sai sun shiga ɗaki. To wa zai san me kuka yi a can? Yanzu ka ga abin da ke faruwa da fadar sarkin musulmi. Wasu suka yi rubutu yau kamar kwana 4 kenan, suka ce sarkin musulmi Sa'adu Abubakar ya ce ya zama wajibi mutanen arewa Su zaɓi Ahmad Bola Tinubu saboda abubuwan arziki da alheri da yake a Najeriya. Wasu jaridu kawai suka kitsa wannan magana.
Ba shi ya faɗa ba.
Ba shi ya faɗa ba. Ka gani ko? Yanzu in ka buɗe shafuka na sada zumunta, za ka ga Professor Wali, za ka ga pages a Facebook, Twitter, menene, cike suke da sanarwa daga Sultanate Council cewar bai faɗi wannan maganan ba. Ka gani ko? Saboda me? An san sun suka je za su rufe ƙofa ne, sai a ce 'yan jaridu su fita. To kuma duniyar yanzu ba haka take ba. Don haka da malamanmu da sarakunanmu da masu faɗa a ji a arewa, akwai buƙatun su tafi da yadda duniya take. Musulunci shine zamani.